Ko abdul.com. Wato yau ina so ne nuna ma mutane wata hanya mafi sauƙi da muke amfani da ita muke trading kuma muke samun high winning rate ba tare da wahala ba. Shi ainihin ilimi yana ɓoye, ba extracting ɗin shi ba. To amma wayanda suka zo suka extracting daga baya, za ka samu sauran kuma da suka biyo baya suna samun ainihin sauƙi tattare da ainihin abin da su waɗanda suka extracting ɗin suka ainihin extracting ɗin shi lokacin su sun ɗan sha gwagwarmaya. To wannan nan indicators ne guda biyu. Na farko akwai wannan mai arrows ɗin, za ku gan shi, sunan shi no repaint arrows. Ga shi nan kamar yadda nake taɓawa a yanzu, ga shi na taɓa shi a nan gefe. Shi ne wannan, shi ne inserting a nan, shi ne ainihin wannan arrows ɗin, za ku gan shi ja da blue. Sai kuma akwai Osma, shi ne wannan wanda za ku ga kamar MACD ne, amma shi babu layi. Kuma do Osman guda biyu ne, akwai Osma with color, akwai kuma Osma ordinary. Wannan ordinary Osma ne, wanda yanda nake ainihin trading da su ba tare da wani matsaloli ko kuma samun matsala da yawa ba. Kamar misali, lokacin da trend ɗin ne yake nan gurin, idan kun kula za ku ga shi wannan Osma ɗin ainihi sandunan da yake producing suna kallon ƙasa ne. To wannan arrow ɗin na fitowa, za ku ga sandar ta fara ainihin fitowa daga sama kamar sanan kenan, ga ɗaya, biyu. So a ainihin na ɗayan da arrow nan ya fito, ina da signal na cewa zan yi buying kenan. So zan buɗe trade ɗina daga nan, zan saka stop loss ɗina a ainihin nan, shine previous low. Wannan candle ɗin shine previous low. So a ɗan ƙasan candle ɗin zan saka stop loss ɗina. Sai kuma na kan yi taking profit a 4 hour candle, 1, 2, 3. So after 12 hours, na san lokacin insha Allahu ina ganin 12 hours ta ɗan karatu, zan ɗan yi monitoring trade ɗina sai ya rufe shi. Yawanci ma nakan sa take profit ne kawai, na san ma zai rufe. To scenario ɗin da nake lura da shi a ainihin irin wannan situation ɗin da nake trading da wannan shine, na farko nakan fi ƙarfafa trading a direction of the trend. Kamar yanzu in mun duba, za mu ga ainihi uptrend ne nan, daga ƙasa yake yayo sama. So akasarin trades ɗin da zan buɗe, wani lokacin nakan buɗe ma in barshi ya daɗe, idan na san in dai uptrend ne zan iya samun ainihin movement mai yawa ta sama. So in kuma downtrend ne, nakan buɗe shi misali kamar haka. Yanzu kamar nan gashi downtrend ne, misali kamar nan gashi ya da yana ainihin Osma ɗin yana producing candle suna kallon sama, sai ya dawo ya kalli ƙasa. So zan buɗe trade ɗina daga nan, misali kamar haka. I open at this candle, saboda in kun kula arrow ɗin bai fito ba sai a wannan candle ɗin. So I open my trade at this candle. I put my stop loss at the previous candle, above the previous candle. I then take my profit here. So one candle, two candle, three candle, so third candle now. So I take my profit here. Ina da ra'ayin zan riƙe trade ɗin ma, to nakan yi trailing stop, sai na rufe ainihin ɗan ribar da na samu kamar daga nan, in ci gaba da bin kasuwar zuwa inda za ta je.
Wannan strategy ne mai sauƙin gaske wanda ba sai mutum yana da ilimi mai yawa kamar yadda mu muka yi ta karatun wannan abun na tsawon lokaci ba. A'a, in aka nuna maka shi cikin sauƙi ma za ka iya fahimta. So kamar yanzu muna USD JPY ne. Na farko na kan ɗan duba yanayin ainihin direction of the trend. Na kan duba shi kamar a Trading View, wanda kamar yadda kuke gani nan Trading View ne. In kun kula, ainihin trend ɗin a nan dama is an uptrend. Gashi nan a Trading View is perfect. So sai kuma in je can ainihin kan MT4 na duba kuma signal ɗina a gurin. In ya dace da ainihin abin da na duba a can, ya yi tally, shi kenan, don sai in shiga trade. To akasari ba za a ce ba ka losing trade gaba ɗaya ba. Wani lokacin za ka yi trade kamar sau biyar za ka samu, ko kuma ce sau shida, biyar gaba ɗaya winning ne, ɗaya kuma za ka samu ɗan loss haka kaɗan. To sai dai da yake loss ɗin dama muna sa shi ne daidai wa daida, kuma ana trading ne da ainihin lot size ɗin da ya dace. Misali, bari nuna mana inda lot yake. Wannan shine volume, shine lot. So iya kuɗin da kake da shi, iya lot ɗin da zaka sa. Misali, standard lot dai shine one, da one standard lot, kuɗin da ake buƙata a trading da shi da yawa. So ya micro lot su ne kuma 0.0, 0.0. Akwai kuma mini lot, shine 0.1 zuwa 0.9. So mutum zai kiyaye da wannan saboda margin ɗin da yake jikin ainihin account ɗin kar ya ƙure. So a taƙaice wannan shine hanya mafi sauƙi da muke trading wannan kasuwar, kamar yadda nuna muku sirri na a wannan bidiyo ɗin. Na gode da ainihin kallon bidiyon nan nawa da kuke yi. Kuma ga ainihin wanda yake buƙatan wannan indicator ɗin da wannan strategy ɗin, ga lamba ta ainihin description na bari, zai iya kira na ko kuma ya min magana ta WhatsApp. I considering liking video nan da subscription dan Allah. Daga ƙarshe nake muku sallama, sai mun sake saduwa a wani karan a wani bidiyon. Na gode, wassalamu alaikum.